Shin ko kun san cewa WhatsApp sun yi updating ɗin wani abu da ake ce ma Meta AI? Me ake nufi da Meta AI? Meta AI abin da yake nufi shine Meta Artificial Intelligence. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Shin ko kun san cewa WhatsApp sun yi updating ɗin wani abu da ake ce ma Meta AI? Me ake nufi da Meta AI? Meta AI abin da yake nufi shine Meta Artificial Intelligence. Sun kawo shi ne domin sauƙaƙa ma mutane, kwastomominsu, wajen yin searching ɗin abubuwa da kuma abin da ya shafi sana'a da sauransu. Da abin da zaka tambayi zai baka amsa like Google. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga cikin bidiyon.
Farko da zaka fara yi, idan akwai WhatsApp ɗin akan wayanka kuma baka da Meta AI ɗin nan, zaka tafi Play Store kai tsaye kamar haka. Kana tafiya Play Store kai tsaye zai buɗo ma, sai kai searching ɗin WhatsApp.
Ya kasance WhatsApp ɗin da za ka yi amfani da shi normal ne, sakamakon business da sauran wasu WhatsApp ɗin ba sa da wannan Meta AI ɗin.
WhatsApp Messenger wanda kake amfani da shi kenan. Kun ga WhatsApp Messenger nan. Abinda za ka fara yi nan gurin, za ku ga a haka, sai ku yi updating ɗin shi. Idan ka yi updating ɗin shi, za ka samu Meta AI a cikin shi kai tsaye. Kai tsaye bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ku gani. Wannan shine WhatsApp ɗin da za mu yi aiki da shi. Idan kuka kula, daga can sama ga inda aka rubuta "Ask Meta AI" or search. Kun gani? Ga nan za ku ga rubutu nan gurin, a nan yake, ko kuma a nan ana samun shi. Za ka iya shiga ta nan, za ka iya shiga ta nan. Za ka iya shiga kamar haka, sai ka rubuta abin da kake buƙata. Misali, sai ka ce haka, "What is money?" Kun gani? Sai ka tura, zai kawo ka nan gurin. Saƙon na fita, yana zuwa za su maido maka da amsa. Bari ku gani, bari ya fita, network ne ba shi da kyau. Yau kun ga ya tafi. To kun ga amsa, kun gani, kun gani, kun ga yadda yake. Suka ce money is a system of exchange that allow us to trade goods and services with one another. It can take many forms, include physical currency like coins and bills, digital form like, kun gani, ga nan suka ce money service several key. Kun gani, suka ce medium of exchange, money allow to. Ga nan za su kawo maka meaning misali wanda kake so. Kun ga yadda yake. Sannan idan nan gurin, idan kana son kai tambaya akan abin da ya shafi shinkafa ko wani abu haka, abin da ya dace wajen girki da sauransu, mata na cikin gida, za ku yi amfani da wannan application ɗin. Akwai abubuwa da dama da yake koyawa a ciki, technology. Misali, bari in ce "What is", misali, me ya kamata in ce? In ce noun. What is noun? Kun ga ga nan yana rubuta, suka ce a noun is a word that refers to a person, place, thing or idea. It is a fundamental part of language and, kun gani, so kun gani, suka ce noun can be, kun ga su, example of noun include person, place, thing, idea. Suka ce person, John, kamar misali mutum, suka kawo misalin mutane haka, John, woman, teacher. Kun gani, place guri, city home, thing book, chair, car. Kun gani, idea happiness, justice, love. Kun gani abubuwan da suka ba da. To duk abin da zaka tambaya zai baka amsa a nan. Sannan idan ka fito waje kamar haka, za ku ga nan za ku iya shiga ta nan gurin, duk gashi nan za ku ga a nan.
Nan ne zan kawo ƙarshen wannan bidiyon.
Idan yau ne fara shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.